To fa, ta faru ta ƙare. Idan kai dan arewa ne ka wuce baka yi sharing din wannan bidiyon ba, to fa akwai matsala.
An taɓo mana inda in an taɓa ba zancen haƙuri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da ƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin ya zo ƙarshe. Wannan mutumin ya zo ƙarshe. Wannan mutumin kwanan shi ya ƙare. Ina jin mutane suna jin ana malam ko su ji ana cewa khalifa khalifa, ba su taɓa ganin asirin a zahiri ba. To masu son su gana ya asiri da gaske, to yanzu an zo daidai inda za a yi asiri. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da kadarin Annabi Muhammadu, ni zan jefi wannan bawan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba a riga an kashe shi ba, ni zan kashe shi. Kuma ina kira ga gwamnati ta gaggauta dakatar da masu zagin Annabi. Siyasa fa ba hauka ba ne fa. Me ake nufi? Kuna son mu zaɓe ku? Kuna son mu yi ku? Kuma a zagi Annabi Muhammadu ku shiru? Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wani mai hannu da shuni ne a Najeriya aka zaga, na rantse da girman zatin Allah, ko cikin Azara'ili ka shiga sai sun ɗauko ka. Har alfahari ake yi wai suna da power, intelligent, wane ne, wani tarkace ne. To sannan kuma a zagi Annabi? Ai ya kamata in musulmi ya zagi Jesus a ci uwarsa, idan arne ya zagi Annabi Muhammadu a ci uwarsa. Ba wani maganan gwamnati, ba wani maganan gwamnati.